Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku. Sunana Ambassador Salisu Umar Salinga daga UN Rescue Services. A wancan shiri da muka gudanar, ko kuma ce muka gabatar, mun nuna muku yadda wancan taro ya kasance, wato summit ɗin da aka yi domin wanzar da ainihin zaman lafiya a wannan ƙasa tamu, wanda shi ainihin His Excellency Ambassador Steve Midala ya ainihin tara ainihin al'umma domin a wanzar da zaman lafiya. In ba manta ba, a wancan an ga irin tattaunawa da aka yi da ainihin shugabannin ƙungiyoyi daban-daban a na Najeriya da kuma na ainihin ƙasashen duniya wanda suka samu damar halartar wannan summit ɗin. An kuma ainihin gudanar da lakcoci, an kuma gudanar da ainihin bayanai da makamantansu. To a yau za mu nuna muku yadda aka ɗan gudanar da ainihin wasanni daban-daban. An gudanar da wasannin gargajiya inda aka gayyato waɗansu ƙabilu daga ainihin jihar Adamawa domin su zo su nuna ainihin bajintansu da kuma yadda ainihin gargajiyarsu ainihin take, wanda ke za mu iya cewa shi kanshi His Excellency Ambassador Steve Midala ya tashi ya taka domin ya nuna shi ma fa ɗan gargajiya ne. Ga kaɗan daga cikin yadda abubuwan suke.
To bayan an gabatar da wannan ne, washe gari kuma ba a zame ko ina ba sai Old Parade Ground da ke Abuja, inda aka gabatar da ainihin wasan ƙwallon kafa saboda sada zumunci tsakanin Women UN Rescue Service da kuma Men UN Rescue Service, inda a tashin farko dai Women UN Rescue Service suka ainihin samu nasarar cin ƙwallo na farko a kan ainihin men. Wato wasan aka gabatar tsakanin mata da maza, inda su mata suka fara ainihin samun nasarar cin ƙwallo akan ainihin maza. To amma dai daga baya dai kuma maza suka ce, "Kai, mu fa maza ne, bari mu nuna muku cewa ba wai lasan kawa ba ne, mun dai ƙyale ku ne." To ƙarshe dai an tashi dai wasan dai 4-1. Ga kaɗan daga cikin yadda wannan wasa ta kasance.
Equalize this game today. Let's see what happens. Can they prove a point?
Can they prove a point?
Yes.
She passed the ball. She passed it. Oh, yes. But he couldn't get the target. Okay. What is happening? They are taking the ball. Can they get it? It has gone over.
Oh, it's over.
Out for a goal kick.
It's over. It's over.
It is out for a goal kick.
Oh, yes, yes.
Okay, we will welcome the arrival of Ambassador
All right, ladies and gentlemen.
Ladies and gentlemen, let us welcome the arrival of the convener of International Summit for Unity and Peace.
My pleasure to be with you guys, and thank you for your presence.
Pleasure having you here.
Captain Musa Santos of the former UNTL.
UNTL. The former UNTL Kaduna.
All of who is this one? Coach Favor. He's my first one.
Yes, it's
Okay, no worries. Dada, well done. Well done. Okay, well done. All these are okay, my pleasure.
To bayan an kammala wannan wasa ne sannan kuma aka zo aka ainihin kaddamar da ainihin sabbin ɗauka, wato marine da aka ainihin ɗauka na UN Rescue Service Corps, inda suka gabatar da ainihin fareti abin gwanin ban sha'awa. Daga nan kuma kowanne aka zo aka ainihin tabbatar mishi cewa daga yau ya zama ainihin UN Marine. Ga kaɗan daga cikin yadda faretin ya kasance da kuma ainihin ƙaddamar da su da aka yi.
Sir! Parade has been formed. 200 soldiers, 2 RSOs, 4 parade commanders, and I, the General Parade Commander, waiting for your inspection, sir. Sir, men are ready for inspection, sir.
Kaɗan kenan daga cikin abin da za mu iya kawo muku yau. A kasance a shirinmu na gaba inda za mu nuna muku yadda aka gabatar da ainihin girmamawa da aka gayyato wayansu bayan Allah daga ainihin Najeriya da kuma wayansu ƙasashe na duniya, inda aka ainihin karrama su da lamban yabo, su kuma suka zama ambassadors. Idan Allah ya kai mu lokaci na gaba, za mu kawo muku cikakken rahoto akan wannan. A madadin Awal Danja da kuma Salisu, Ambassador Salisu Umar Salinga da na gabatar, nake cewa a ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na musamman.